Assalamu alaikum. Good day, everyone. Barkanmu da saduwa da ku a ci gaba da ajinmu na Basic Entrepreneurship class online. Kamar yadda kuka sani, wannan shine darasinmu na uku. Kuma wannan ajin zai tattauna ne akan yaya ma za ka san wane kasuwanci ya kamata ka fara. Kuma na san wannan abu ne wanda ke da muhimmanci, musamman wurin fara kasuwanci ga wanda bai taɓa yin kasuwanci ba. Ba mamaki kana son ka fara kasuwanci, ka ɗan tara ɗan wani abu da kake tunanin zai isa ka fara kasuwanci, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ka zo ka gina wa kanka sha'awar son kasuwanci, saboda dama akwai dalilai daban-daban da za su iya sa mutum ya ji yana son ya fara kasuwanci. Akwai dalili na misali, kana son kasuwanci saboda kana sha'awarta. Akwai dalili na cewa a'a, kana buƙatar kai kasuwanci saboda inganta rayuwar kanka. Da misali, ƙila abin da kake yi ba zai isa ɗaukar nauyinka gabaki ɗaya ba. So of course, when you delve into business, because sometimes you want to add cap, you want to add income. Of course, the most reasonable way and easiest way to add income is to start something, become an entrepreneur. So of course, ka ga wa'innan suna kaɗan daga cikin dalilan da suke sa mutum ya ji yana son ya fara kasuwanci. To amma ƙalubalen da mafi yawancin mu muke fama da shi shine ya za ma ka fara kasuwanci? How do you start a business? Ta ina ma za mu fara? Tambayan da muka daɗe muka yi shine ta ina za ka fara, kamar yadda na faɗa da farko. Where do you start from? How do you start from? What do you start selling? Service do you start rendering? So these are things that yakan ci mana tuwo a ƙwarya a lokacin da mutum yake son ya fara kasuwanci. So of course, a yau za mu faɗi wasu abubuwa guda biyar muhimmai waɗanda idan mutum yana son ya fara kasuwanci zai yi la'akari da su, kuma waɗannan za su guiding ɗin shi, za su taimaka mishi, they will guide him through selecting which business is the right for him. Abu na farko shine why. WHY, why. Me yasa? Menene dalilin da yasa kake son kai kasuwanci? Wannan yana da muhimmanci. Kafin ka fara komai sai ka fara sanin menene dalilin ma da yasa kake son kai kasuwanci in the first place. Wannan shine abu na farko. Kamar yadda na faɗi, za ka ji kana son ka fara kasuwanci. Why do you really want to start a business? Why? It's very important. You need to know why. Try to define why you want to start a business. Yana da muhimmanci sosai because Simon Sinek yana cewa, wani mai marubucin littafi ne Simon Sinek, yana cewa when we know why we do what we do, everything falls into place. But when we don't, we have to push things into places. It's clear. Kun san abin da wannan yake nufi ai. Idan ka san why, ka san dalili, to kawai abun da kake son su yi, za ka ga kana ta yin su ne yadda ya kamata. That means suna faɗawa a ramukansu. Komai yana faɗawa inda ya kamata ya faɗa. Idan ka san dalilin da ya sa kake son kasuwanci. Amma idan baka sani ba, to dole sai ka ɗauki komai ka sa shi a muhallinsa. To ka ga sanin me yasa muke son mu yi kasuwanci lallai lallai yana da muhimmanci. So before you start a business, it's important you define your motivation and purpose. What is driving you to take up the challenge of becoming an entrepreneur? So these are key things you need to know. That is why the WHY is very important to define it. Spell it out. Know why you want to become an entrepreneur or why you want to delve into business. That's number one. Number two, think about the kind of life you want to create. It's important. It's very, very important. Dalilin shine, okay, fine. Me yasa kake son ka shiga kasuwanci? Abu na biyu shine yana da muhimmanci ka san menene burinka a wannan kasuwanci. Saboda buri yana da dalili. Kaga abu na farko mun ce maka me yasa kake so ka yi. Abu na biyu, me burinka a cikin kasuwancin? What do you want to get out of this business? What kind of life you want to create? What kind of life do you want to create out of this business? For example, Wani zai ce, "Okay, ina son yi kasuwanci ne saboda," wani zai ce maka, "Okay, of course ina yin shi, ina son yi ne saboda ina son in yi arziki." That's different. Wannan kaga ya san purpose ɗin shi in life. Wani zai ce, "A'a, wannan gurin saboda maybe a unguwanmu ko a garinmu ko a wani guri na lura cewa abu kaza ana ƙarancin shi, an rasa kaza, something, this particular stuff is lacking in my community or in my state or in my environment or in my industry or whatever. So I felt, okay, fine, I think I can plug the hole. That is why I want to go into business." So kaga this is something too. Sometimes kuma a'a, something is being done and you feel you can improve it. So these are very important things you need to know your purpose of going into the business. Then number three, and very important, shine unmet needs. Unmet needs. It's very important you identify the unmet needs in whichever business you want to go into. Wannan yana da mahimmancin gaske a kasuwanci. Me ake nufi da unmet needs? Okay. Duk kasuwancin da kake son ka shiga, idan kana son ya haɓaka, ya girma, ya ɗaukaka, kana buƙatan ka gane cewa lallai wani guri ne da ka hanga da kake tunanin cewa ko akwai ƙarancin abun ko babu abun gabaki ɗaya. Either service or goods, ana iya samun haka. Yana iya zama service ne. Probably za ka ga, okay, wannan unguwan maybe babu mai ƙosai da waina, ko kuma bari in using general term, probably a area ba masu breakfast, kuma guri ne maybe na kasuwanci, maybe guri ne wanda ana saye da sayarwa, akwai ana hada-hada na jama'a sosai, amma kuma tsakanin safe da 12 ba abin kari, ba abin da za a ci. Misali, sai ga mutane kullum suna fama da abin da za su karya. Kaga wannan hole ne da ka hango. Now sai ka fara tunanin, okay, ya za a yi creating breakfast a wannan environment ɗin? Ka san automatically wannan it's a hole that you're trying to plug. Kuma ka san insha Allah they are like 99.9% na cewa wannan kasuwancin zai yi tasiri a irin wannan. Ko kuma a'a, mutum ne wanda yake area ne na maybe ICT, sorry, makarantu, probably area ne na akwai makarantu da yawa, akwai makarantu da yawa, kuma probably ba wani business center a gurin wanda za ka yi photocopy ko ka yi printing ko ka yi typing. Kaga wannan abu ne wanda ka san dole ne sai an yi shi a area. So that means kenan ana fita ne a je a yi. So in kai ƙoƙari kai creating ɗin shi a irin wannan environment ɗin, kaga automatically you have like 99.9% cewa wannan business ɗin zai yi tasiri a irin wannan. To irin wannan abubuwan ake magana. Look at wani loophole ne kake hangowa a wannan business da kake tunani, okay, za ka iya zuwa kai plugging ɗin shi. This is very important. That's number three. Number four, this is also very important. Shine idan za ka fara kasuwanci irin wannan, kada ka manta fa you're just starting as an entrepreneur. So the best thing shine you start small. Start very small. Haka ake yi. For goods misali, kada ka je ka fara ka ce ka je ka zuba miliyoyin kuɗaɗenka a cikin, no, it's very wrong. Ka sa kuɗin kaɗan kaɗan, sai kai testing market ka ga ya yake. Misali, for a freelance, for services, maybe kana son ka fara yin maybe services, depending on what kind of service you're offering, whatever, whichever services you're offering. So it's advisable ka fara as a freelancer. Freelancer means misali wanda kawai za a zo a ɗauke shi ne, ko kuma zai yi ma aiki yanzu kawai ka biya shi na awowi ko na 'yan mintuna. Maybe kafin ka samu business, kafin ka kafa wani business center ko wani abu, kai ƙoƙari ka fara shi as a freelancer. So in essence dai abin da muke cewa shine idan za ka fara kasuwanci, musamman irin wannan on a small scale, to ka ɗan fara shi ƙarami, ka fara shi ɗan kaɗan, very very small, sai kai testing ɗin gurin. To a ɗan ƙaramin abin da kake yi shine za ka ga cewa ka fara gano matsalolin kaɗan kaɗan, 'yan ƙananan ƙananan matsalolin, wane ne zai shiga, wane ne bai zai shiga ba, wane ne zai yi, mutane suke son abubuwansu da sauransu. Za ka yi ƙoƙari ka fara adjusting ɗin abubuwanka tun yana ɗan kaɗan, kafin to a hankali za ka dinga girmama shi har ya zama babba. This is also very important. Number five, be willing to pivot if needed. This is also very important. Ka san mun san a kasuwanci wani lokaci ƙila abin da kake hange daga waje, sai ka shiga ciki ga cewa wasu abubuwan ba haka suke ba. So misali, ka shiga cikin field da sai ka realizing cewa okay, ga dai ta inda ka shigo nan, amma ka hangi wani guri a cikin field ɗin wanda kuma kake tunanin cewa zai fi dacewa da kai, Kuma za ka fi samun abin da ka zo nema a cikin shi. So kasuwanci ya allow ma flexibility, so za ka iya ɗan yi tilting sai ka koma kan wancan wanda kake tunanin zai fi kawo haske. So kaga kenan amfanin farawa kaɗan kenan. In ka fara kaɗan, canzawa ko deviating kaɗan ba zai ma wahala ba tunda kusan the same field ne. So these are very key areas that in kai ka duba sosai sosai za su taimake ka matuƙar gaske. Abu na gaba da ya kamata ka duba shine ka duba kai lifestyle ɗinka, yanayin rayuwar da kake yi. Saboda wani lokaci za ka samu akwai wanda a tsarin rayuwar shi, tsarin irin rayuwar shi, probably ƙila irin aikin da yake yi, maybe yana aiki a wani wuri, ko kuma kamar mace misali, probably maybe tana da family, tana da yara da sauransu. So wani lokaci is very important, in fact every time is very important ka duba aikin da ka san, sana'an da ka san idan ka fara shi za ka iya balancing ɗin shi da wasu ayyukan da kake yi gabaki ɗaya. Tunda kada ka manta, one of the advantages of being an entrepreneur shine za ka iya yin molding business ɗinka to suit yadda kake so, ba kamar wanda ke aiki ƙarƙashin wani ko gwamnati wanda of course you have to work with their terms. So one of the advantages of being an entrepreneur shine wannan. So idan zaka fara, dole ka duba irin wa'innan abubuwan. That means put your lifestyle into consideration. It is very very important. Next thing is determine your budget. Determine your budget. I used to have a boss shekarun baya. Saboda tana da budget na abin da ta riga ta rantse da ta riga take yi na business ɗinta. So there are times that business ɗin zai demanding ma wasu abubuwa da idan muka zo ce a wannan baya cikin budget ɗin da na yi ma wannan kasuwancin. So of course, Abdul, ka yi haƙuri mu gani daga nan zuwa wani lokaci, sai mu ga yadda za a yi lokacin da business ɗin ya generate abin da ya generating, tunda dai is not really critical. So mu bari idan ya generate abin da generation za mu ɗauka a cikin shi mu sa. Ba bata da shi ba ne. Of course tana da dubunnan shi, but of course because she has a budget for that business, because ta yarda cewa wannan budget ya kamata ya iya riƙe business ɗin. So she believes cewa iya wannan budget ɗin shine wanda zai riƙe mata business. To idan ba haka ka yi ba, business ɗinka ba zai girma ba, because sometimes you have to like project it. This is what I budget for this business. As long as kuma insha Allah ka yi abin da ya kamata ka yi, you should be able to run it. It's very important, it's important. Ba wai kawai kullum kai ta sa kuɗin kana ta sa kuɗin kana ta sa, ba za ka ga ci gaban wannan kasuwancin ba. So it's important you determine your budget. It's very very important you determine your budget. Abu na ƙarshe da ya kamata mu duba shine determine your source. Musamman wannan yana ya fi ta'allaka ga waɗanda suke goods, even though ko services ma it applies, but most times ya fi ta'allaka ga waɗanda suke yin goods. Misali, yana da kyau kafin ka shiga kasuwanci ka determine source ɗinka. Menene source ɗinka? Ina ne za ka dinga samun kayanka? Ina ne za ka samu source ɗin kayanka? Saboda gudun yankewan kayan. Saboda bayan da za ka fara kasuwanci sabo, ka fara kawo, kada ka manta you're trying to plug a hole. Kuma that means kenan wannan abun ba lallai ma akwai shi ba. In ma akwai shi ƙila bai wadata ba. To kaga bayan da za ka fara kasuwanci kuma fresh, kuma bayan ɗan lokaci ya yanke. That is a very wrong way to start a business. So it's good to determine your source. Know where your sources are. Do enough research. Ka san ina ne sources ɗinka. Inda hali ka samu sources fiye da ɗaya, biyu, uku. So that if one source fails you, of course the other won't fail you. Ka gane ai. So this is very very important, the time to determine our sources. Yana da kyau mu san sources ɗinmu, san menene. Kuma kamar masu services su ma suna iya irin wannan. It applies to them too in a way, because misali, kana field ɗin da is dynamic, field ɗin da probably kullum ana improving, ana kawo new skills. So kana buƙatar ya zamanto kai ma kana da source ɗin da ka san cewa idan wani sabon abu ya fito yau, of course kana da inda zaka je ka koyo shi a guiding ɗinka. Kun ga inda mentorship ɗin nan na baya da muka yi ya shigo kenan. Idan ka watsar da mentors ɗinka, ta ina za ka gano updates da sauran abubuwa? Even though na san cewa yeah, it's online and all the stuff, the AIs and all that, technology has gone way beyond our imagination. Na sani, but still, like I said, you still need to keep those mentors. It's very important. And like I said, yana da kyau ka gane source ɗinka. Ka gane cewa okay, idan abu ya zo sabo ina da inda zan same shi. In ma ban gane ba, ina da inda zan tuntuɓa su guiding ɗina towards inda ya kamata. So it's very important. It's very very important.
So insha Allahu, these are areas da idan mutum ya mai da hankali, ya bi su a hankali kamar yadda muka faɗa, wa'innan abubuwan guda biyar lallai za su taimake shi gurin zaɓen wani kasuwanci ya kamata ya fara. So kamar yadda muka faɗa, abu na farko, why. Why? Menene dalili yasa kake son ka kasuwanci? That WHY is very important. Why? Ka define, identify why you want to become an entrepreneur, you want to start a business or whatever. Number two, know your goal, know your mission. Ka san dalilin da yasa kake son ka shiga ciki, me kake son ka samu da ƙarshe. Kamar yadda muka faɗi, yana iya zama wani yana son arziki ne, kuɗi yake son ya je ya nema, a'a, wani yana so ya taimaki al'ummarsa ce, wani kuma soyayya ce kawai, passion, just a passion for it. So number two kenan. Number three, identify an unmet need. Yana da kyau. That is, wani me kake son ka, wani gurbi kake son ka cike, wace matsala ce wadda kake tunanin wannan gurin ko inda kake son wannan kasuwancin ke buƙata, wanda kake tunanin idan ka shigo ciki za ka iya cike shi. Yana da muhimmanci, shine abu na uku. Abu na huɗu, ka fara kaɗan. Start small. Start small is very, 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 very important. Kada ka fara babba, fara kaɗan, saboda a hankali a hankali za ka dinga girma, za ka dinga gane matsalolin da ke cikin wannan kasuwanci, kuma za ka dinga gyara su. And lastly, number five, abu na biyar kuma shine na ƙarshe, shine ka shirya ma canzawa ɗan kaɗan a cikin kasuwanci da kake. Be ready to change, pivot if needed. Misali, ka shiga cikin kasuwanci kamar muka bayani a baya, sai ka gane cewa a dai cikin kasuwanci ne, amma inda kake maybe can ka fi hangen wani guri a can wanda ya fi potentials, ya fi kana tunanin za ka fi samu, kuma ƙwarewarka da irin yadda kake za ka fi ba gudunmawa a can fiye da yadda kake. So of course it's allowed kai switching. So these are the five key areas da ya kamata mu mai da hankali kafin mu fara hankali, mu tabbatar da mun tantance su, we identify them clearly, we spelled them out very, very clearly kafin mu fara kasuwanci. Kuma yin hakan zai taimaka mana gurin sanin wani kasuwanci ya kamata mu fara. Lokacin nan muka zo ƙarshen ajinmu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu aji na gaba. Kamar yadda muke faɗi kullum dai, sunana Abdul Ya Sayyadi, ni ne ke jan wannan aji, kuma ni ne CEO Faida Technologies Kaduna. Za ku iya bin mu a kafafenmu na Facebook, YouTube da TikTok. A Facebook muna Abdul Ya Sayyadi CMRD. A YouTube handle ɗinmu shine Abdul Ya Sayyadi. A TikTok ma Abdul Ya Sayyadi. See you in our next class. Thank you.